Barkamu da kasancewa a cikin wannan ɓangare na Hannunka Mai Sanda. A yau ma dai, masu kallon mu, muna tare da babban bako, wato Honorable Adamu Barde Basa, wanda da shi ne za mu kasance a cikin wannan shirin. Masu kallon mu, kuma maudu'in da za mu duba a yau abu ne wanda ya danganci irin hali da matasa suka shiga wajen ganin cewa sai sun yi kuɗi ta kowane hali, sannan kuma hanyar ma mafi yawanci ba hanya mai kyau suke bi ba domin ganin sun yi kuɗin nan. Matasa da dama suna shiga hanyoyi da dama, wasu ganin su hanyoyin irin tsafe-tsafe, wasu kuma sace-sace, wasu hanyoyi ma wanda ba lallai mu iya faɗi ba a nan, wanda kuma son a yi kuɗi ta kowace hanya shi ke janyo ma mafi yawancin matasan namu shiga wannan hali. Honorable, kaji maudu'in da muka duba a yau, ganin cewa yanzu matasa sun tsinduma tsindim a cikin halin ko yaya ne mu yi kuɗi, kuma ko ta wace hanya ne, ba ruwansu da hanya mai kyau tsaftatacciya ko kuma hanya mara kyau wacce ba tsaftatacciya ba. Mafi yawanci yanzu matasa sun tsunduma a cikin wannan yanayi. Honorable, me kake ganin ya janyo irin wannan abu da matasanmu suka shiga ciki a irin wannan lokaci?
A gurguje, na iya gane cewa halin da matasanmu suka tsinci kansu a yau ba wani abu ba ne. Kaga sha'awa da kuma inda ƙarfin mutum bai kai ba, yana sai tura kansa a wannan gun. To dole ne yana iya jawo wasu ababai kamar haka. Ga ya shiga neman kuɗi ko ta wani irin hali, shi dai ya ga ya samu kuɗin nan, ya biya bukatansa, da kuma inda yake ƙoƙarin ya kai irin na wancan mutum, ya gan shi ma ya kai wannan gun. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kaga yau matasanmu completely sun riga sun saki reshe sun kama ganye, domin wannan hanyar ba hanya ne wanda za ta haifa musu ɗa mai ido ba. Idan ko kana neman kuɗi ne har ka manta da zancen a rayuwa mai kyau, hakan ka riga ka kauce ma Ubangijin Allah. To wannan bai kyautu su matasan namu su mai da hankulansu akan sha'awan kayan duniya ba. Duk sha'awa ne ke kawo wa'innan abubuwan da kake gani, da kuma suna so su kai inda ba su kai ba. Kaga wannan abun zai haifi musu da wannan abubuwan su nemi kuɗi ta halin yaya.
Haka ne, wasu suna ganin cewa a yanayin rayuwar da aka shiga, idan baka da shi kamar kai ba mutum bane ko kuma baka da daraja. Shi yasa mafi yawancin wasu suke ganin su nemi kuɗin ta kowace hanya domin su rufa ma kansu asiri. Kana ganin a matashi wanda yana da kuzari, ba ma matashi ba, amma mu ɗauki matashin kawai wanda kana ganin yana da ƙarfi, yana da damar da zai iya duk wani fafutuka wajen neman halak, wajen ya rufa ma kansa asiri, kana ganin wannan cewa dan baka da kuɗi baka da daraja a idon mutane ya zama hujja da zai sa ka je ka nemi kuɗi ko ta wace hanya ce, alhalin ga hanyar da zaka iya bi cikin sauƙi ka nema cikin da zufanka, ko da bai kai munzalin abin da kake so ka samu ba? Kana ganin wannan hujja ce ga matasa?
A ba hujja ba ce ko guda ɗaya. Mutuwan zuci ne dai kawai wanda matasanmu yau da kuma ragwanci, ba a so a yi aiki na wahala a samu kuɗi.
Kamar yadda tsohon shugaban ƙasa yake faɗi kenan, kamar matasan Najeriya they are lazy, kamar gajiyayyu ne.
A to, wannan maganan dai kam, they are lazy, he couldn't make a point a wannan gurin, don in ka duba matasa, musamman na 'yan arewa, za ka ga yaro da ƙarfinsa ya ɗauki wheelbarrow yana sai da ruwa. To kaga wannan mutum ba za ka taɓa ce da shi lazy person ba. Ka gan majin ƙarfi ya manta da girmansa da komansa. Malam, ina iya gaya ma yau dalilin da ya sa kaga yaran Hausawa sun fi wasu mutane samun kuɗi, domin suna neman kuɗinsu ta hanyar halas. Za ka ga yaro ya ɗauki ya shiga cikin gari yana dako, kawai shi ya ga ya biya bukatunsa da kuma na iyayensa inda ya baro. Kaga wa'annan abun ba za mu ce musu they are lazy ba completely. Wannan statement din
Kamar kalma a ce duka, mafi yawanci dai bai kamata.
Yawwa, kaga da ce ya clarifying din Wasu daga ciki, da sai a yi na'am da wannan, amma generally ne ina jin kamar yayi wannan bayanin ko.
Wasu daga ciki.
To kaga kam a wannan gefen ni ina ganin matasa kam suna ƙoƙari sosai, tunda za ga an ije girman kai a gefe guda ɗaya, an ɗauki wheelbarrow.
Wasu kenan.
Musamman na 'yan arewa, yawancin mutanenmu na arewa, za gan sun ije wannan sun shiga neman kuɗi. To akwai wasu a cikin 'yan arewa ɗin wanda zuciyarsu ya riga ya mutu, su ba za su iya wannan abin ba, girman kai. To su ne sukan ga wannan ba excuse bane ko guda ɗaya. Kamar yadda dai na gaya ma da fari cewa mutuwan zuciya ne dai kawai ta kawo wannan abin.
Majiyin ƙarfi ai dole ne ya tashi ya nemi halal, ya nemi zufansa. Ba lallai sai ya yi kuɗi ta hanyar da ba kyau ba. Akwai hanyoyi da yawa wanda mutum zai samu kuɗinsa. Ka ijiye girman kai ɗinka a gefe guda ɗaya, ka runtuma neman haƙƙinka. Kaga wannan ba su da hujja ko guda ɗaya. Kawai mutuwan zuci ne da kuma sha'awan kayan duniya. Yanzu abokina sayi babban waya, baka san abokinka ko aiki irin aikin da ya je ya yi ba. Yau dai idan mai tura wheelbarrow na ya nemi kuɗi ya tara ya sayi babban waya, ai wannan ba za ka ce kai sai ka sayi irin wannan.
Kai ma kana so ka bi tunda kai ma ba baran kake tura ba.
To ya yiwu kawai in gari ya waye kawai za ka jibge ne a cikin gida kana ta baccinka, kana neman irin wannan babban waya, ka gan ko ba zai yiwu ba. To kaga wannan ba excuse ba ne ko guda ɗaya, ba su da wani excuse a wannan gurin. Kawai mutuwan zuci ne dai kawai wanda a koma yawancin matasan mu na yanzu.
To a kuma idan muka dawo kuma ɓangaren su kuma abubuwan da irin al'umma suke ba da gudunmawa wajen ganin cewa matasan ma sun aikata wannan abu. Abin da ya sa na dawo ɓangaren su al'umma, sabida sai al'umma an nuna maka fifikon wannan kana da shi ɗin akan baka da shi, sannan zai iya tunzura mutum ma ya je ya ce, to tunda ni in ban da shi ban zama mutum ba, to bara in je in nema saboda ko cikin al'umma na zama wani abu. Kana ganin mu ma al'umma ba mu yin kuskure ganin cewa idan mutum bai da shi mu ɗauke shi ƙasƙantacce ko kuma mutumin da ba zai iya magana mu ji ba?
Malam, ba ƙaramin kuskure ba ne.
Na'am.
As long za ka ga wanda ba shi da shi, ka yi humiliating ɗin shi completely, kana tunzura shi ne. Idan ba mai tsoron Allah ba, tunzura shi kake shiga wani hali. Dan shi zai ce, a ai mutum ne mai kai iri na, duk yanda aka yi wannan kuɗin, ni ma bari in nemi hanyar yin wannan kuɗin. Kuma yawancin mutane masu irin wayannan, kaga zuciya mutu, kuma al'umma ne suka tunzura su ga yin haka. So bai kyautu wanda ka san ka fi ƙarfinsa ka wulaƙanta shi ba ko guda ɗaya. Malam, ina iya gaya ma akwai ran da wani abu ya faru a nan ƙofan gidanmu. Shi police ne ya ɗauko ɗan keke napep. Ƙaramin yaro yana neman kuɗinsa daga Jabi Gare zuwa anguwanmu nan ɗaki biyu. Yana kaiwa, shi kaɗai aka ɗauko, yana kaiwa kawai sai ya cire ₦200 ya miƙa ma yaron. Yaron ya ce mai, ranka ya daɗe, ba kuɗinka ba 200 ba ne. Ai kai kaɗai na ɗauko, drop ne ka ɗauke ni. The next thing da zai fita a bakin wannan mutumin, ni police ne. Mu ko muna zaune a wannan gun, sai ya ɓata mana rai.
Dan mun ga kalmar da ya faɗi.
Eh, dan mun ga lalle kam yana so ya ƙaskantar da yaron nan ta kan shi.
Yana amfani da damar kakinsa.
Kakinsa. Dan yana so ya bashi tsoro, sai muka taso muka ce, malam, halin nan bai yi ba. Don Allah da Annabi, in kana da hali, ba shi haƙƙinsa. Shi ko ya tsaya, in muka mai maganan banza har da mu ma zai haɗa. Muka ce, to in za ka iya ka gwada ka ga. Nan muka ga shi dai kawai sha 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 ne ma, muka haɗa ma yaron nan kuɗinsa muka ce wuce. To kaga irin waɗannan yaran in ba a hankali ba, nan gaba Zai tunzura shi ya ce duk yanda za a yi a rayuwar nan sai ya shiga police.
Abin zai tunzura shi.
To haka yake daidai da mai kuɗi ya wulakanta ɗan talaka. Ɗan talaka.
Ko kuma mai shi ya kaskantar da wanda bai da shi.
Yawwa, ya kaskantar da wanda babu. To kaga wannan mutumin sai ce ta duk yanda aka yi fa, ni sai na nemi kuɗin nan duk a kowace irin hali. To yana ɗaya daga cikin da al'umma su ma suna da wannan kuskuren su, wanda ya kamata kowa ya sama bakinsa linzami, masu hali su sama bakinsu linzami domin kar su tunzura su su shiga wani irin hali.
Eh to a yanzu idan muka dawo ɓangaren su ma matasan kuma, inda za ka ga mafi yawancin matasan akwai hanyoyi da suke bi wajen ganin cewa sun kai kana da shi, sai ka ga cewa shi wannan abokinka bai da shi, bara shi ma ka yi masa, sabida mafi yawanci idan har da akwai kyautatawa, akwai fahimta tsakanin matasa ma, ba mamaki za a iya samun daidaituwa. Kuma ba kowane matashi ne zai iya zuwa ya ce ganin cewa ni wannan na samu kuɗi na ga hanyar da na bi na samu, ni kuma bara in je in bi wata hanya mara kyau, in na dawo na nuna cewa na samu wannan kuɗin, a zamanto an ƙyamace ni da wannan kuɗin ko kuma ta sanadiyan hanyar da aka bi aka samu. Kana ganin su ma matasan ba su da rawa da za su iya takawa wajen ganin cewa sun kawar da wannan abun, ganin idan mutum ya je nemo kuɗi ba ta hanya mai kyau ba ya dawo, a guje shi, a ƙyamace shi, domin hakan zai iya sa wanda bai je ba ya ga to babu amfanin in je in nemi kuɗin ta kowace hanya?
Akwai hanyoyin da za a yi haka. Ka san ita ƙarya hure take ba ta 'ya'ya.
Idan ko mutum da ya je ya nemi kuɗi a hanyar da bata dace ba, to ka ɗan bashi ƙaramin lokaci. Ai kaman fulawa ne, ta fito da safe, zuwa can anjima yamma za ka gan ta yunƙule. To haka duk wanda ya nemi kuɗi ba ta hanya mai kyau ba, lokaci ƙalilan da yake da shi, za ka gan kuɗin nan ya rayuwan shi ta taɓarɓare, kuma zai zama mashi da wuya ya sake organizing kanshi, domin ya riga ya jefa hannunsa a inda bai kamata ba. To kaga ko mu ko matasa ba su kyamace shi ba, shi da kanshi zai gane cewa ya kuskure. Kuma yana da kyau ga sauran matasan da sun san suna neman halas ɗinsu ne, wa irin wa'annan mutanen, da zaran ka tabbatar cewa wannan mutumin inda ya sami kuɗinsa ba hanya mai kyau ba ne, to ka kyamace shi kawai, don shi ya san cewa inda fa ya sami kuɗin ba guri mai kyau ba ne. Amma yau sai kai kuma ka koma, sai suka koma yau suna ta bin shi, ana mai fadanci. A to kaga shi zai ɗauka abin da yake abu mai kyau ne.
Kuma yana burge mutane.
Eh, to kaga lallai kam su waɗanda ba su riga sun jefa halinsu a irin wannan neman kuɗi a hanyar ta banza ba, su ma su nuna rawan, su nuna taka rawansu ta gurin guji irin waɗannan mutanen.
Na'am. To muna godiya a Honorable da wannan tattaunawa da muka yi da kai. A madadin wato babban bakon namu, wato Honorable Adamu Barde Baka, da ya zo muka tattauna da shi, sai ni Salisu Gadas nake ce muku ku biyo mu cikin shirin Barka da Safiya.